Allah yake cewa: "Ata'rifuna ibadallah, huwa alladhi ya'tadi ala a'radil muslimin." Wato shine mazinaci, mutumin da yake wato kece wato mutuncin musulmai. Huwa alladhi yad'u shahwatahu fil haram, shine wanda yake ajiye sha'awarsa a wurin da aka haramta masa. Huwa alladhi yatasabbabu fi wujudi tiflin la yu'rafu lahu abun wala ummun, shine wanda zai zama dalili na samuwar jaririn da ba a san waye ubansa ba ko wace ce mahaifiyarsa. Huwa alladhi yudkhilu fi ansabin nasi ma laysa minhum, shine wanda yake sawa a cikin zuri'ar mutane wanda baya cikin wannan zuri'ar. Huwa alladhi yatasabbabu fi nashri al-amrad al-khabithati bayna al-muslimin, shine wanda yake wato zai zama dalili na yaɗa cututtuka, mummunan cuta a cikin musulmai. Malai ce: ibadallah, ya ku bayin Allah, kalamuna fi hadhal mujrimi fi hadhal yawm, maganan mu a wato kan wannan mai aikata irin wannan laifi, to shine maganan mu a yau insha Allah. Wannan magana ta kasance akan wato wasu matakai guda uku zuwa huɗu. Na farko ya ce risalatun ila zunati, sako ne zuwa ga masu aikata wannan laifi na zina. Fiha tahdhirun wa tadhkirun, ciki akwai tsawatarwa da kuma tunataswa. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, saboda wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, haka wanda zai rayu ya rayu bisa hujja. Abu na biyu shine kaifa ya ta'amalu al-islamu ma'a zuna, yaya musulunci ya mu'amalanci masu irin wannan laifi. Abu na uku shine za a sa niqat akan wato yadda za a yi a magance yaduwar wannan wato aikata laifin a cikin musulmai. Na farko ya ce sako zuwa ga masu aikata zina da kuma tsawatarwa da gare su. Mala ya ce ayyuhaz zani, ya kai mai aikata wannan laifi na zina, ama alimta anna al-i'tida'a ala a'radil muslimina kal i'tida'i ala amwalihim bisarika wa ala anfusihim bil qatl? Shin baka san cewa wuce iyaka cikin wato mutuncin musulmai kamar wuce iyaka ne cikin dukiyoyinsu wajen sata da cikin rayukansu wajen kisa? Li'anna Rasula sallallahu alaihi wasallama yaqul, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kullul muslimi ala muslimi haram, dukkan musulmi ga musulmi dan uwansa to haramun ne cikin waɗannan ababai: damuhu, jininsa, wa maluhu, da dukiyarsa, wa irduhu, da mutuncinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin huɗubarsa ta hajjin bankwana, ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna jima'akum, ku sani lalle jinannakinku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da kuma mutuncinku, haramun alaikum, haramun ne a gare ku, akan ku, ma'ana sashi ya taɓa na sashi haramun ne, ka hurmati yaumikum hadha, kamar haramci na wannan wato rana ta Arafa kenan. Yana cewa fi shahrikum hadha, a cikin wannan watan ku, wato watan Zulhijja, fi baladikum hadha, a cikin wannan garin naku, shine garin Makka. Abu na biyu mala ya ce ayyuhaz zani, ya kai mai aikata wannan laifi na zina, ama alimta anna Allah harrama zina wa harrama al-iqtiraba min az-zina? Shin ka manta Allah maɗaukaki ya haramta aikata zina da kuma kusantansa? Wa huwa haramun ila yawmil qiyama, shi haramun ne har ai tashin kiyama. Allah maɗaukaki ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, domin shi alfasha ne kuma mummunar hanya ce. Kusantanta ma Allah ya ce kada mu yi. Kuma Allah maɗaukaki yana cewa azzani la yankihu illa zaniya, Hakan nan mazinaci ba zai aura ba sai mazinaciya, wazza au mushrika, ko kuma mushrika mai nema wa Allah tarayya. Wazaniyatu, hakan nan mazinaciya, la yankihuha, ba wanda zai yadda ya aure ta a halin da take mazinaciya, illa zanin, sai dai mazinaci irin ta, aw mushrikin, ko kuma mai yi wa Allah tarayya wanda bai bambanta a tsakanin wato abin da Allah ya haramta. Sai Allah ce wa hurrima dhalika 'ala almu'minin, an haramta yin hakan akan mu'minai. Ita zina dama an haramta ta, sannan kuma auren mazinaci ga kamammiya ko mazina, wato mazinaciya ga kamamme, su ma haramun ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce da sahabbai, ma taquluna fi zina, me kuke faɗi game da aikata zina? Qalu, suka ce haramun, haramun ne, haramahu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa sun haramta shi. Sannan fa huwa haramun ila yawmil qiyama, shi haramun ne har ai tashin qiyama. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la an yazni ar-rajulu bi ashri niswa, a ce mutum yayi zina da mata ɗaiɗai har 10, aisaru alaihi, ya fi masa sauƙi, min an yazniya bimra'ati jarihi, akan yayi zina da matar makocinsa. Zina haramun ne, amma yi da matar makoci ya fi tsanani, saboda harami, wato haramci da kuma haƙƙi na makotaka. Abu na uku, malam ya ce, ayyuhaz zani, ya kai ma'aikata wannan laifi na zina, amma alimta anna Allah amarana bi hifzil furuj, shin ka manta Allah maɗaukaki ya umarce mu da mu kiyaye farjoji? Fa qala, ya ce, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, kace da mu'minai su rintsa daga idanuwansu, wa yahfazu furujahum, su kiyaye farjojinsu, dhalika azka lahum, hakan yafi tsarkakuwa gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah maɗaukaki shi masani ne ga abin da suke aikatawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man yadman li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi, duk wanda ya lamince min tsakanin gemunsa da tsakanin cinyoyinsa, adman lahu aljanna, ni kuma zan lamince masa aljanna. Tsakanin gemu shine harshe, tsakanin cinya shine al'aura. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man waqahu Allahu sharra ma baina lihiyaihi wa sharri ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Duk mutumin da Allah ya kiyaye shi daga sharrin harshensa, daga sharrin tsakanin kafafuwansa, zai shiga aljanna. Wato aikata zunubai mafi yawa harshe yana ciki. Ƙarancin abin da mutum zai ga cewa magana yake yi, to hatsarinta yana da girma. Shi yasa a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim aw qala ala manahirihim illa hasaidu alsinatihim. Ai ba abin da ke girbe mutane ya zuba su a wuta ta goshinsu ko ta ƙeyarsu sai girbe-girben harsunansu. Kana faɗin kalma kankanuwa, a wani hadisin yana cewa mutum zai yi magana, innar rajula la yatakallamu bil kalima, mutum zai faɗi wata magana bai ma damu da ita ba, la yulqi laha balan, kawai ka faɗa ne ka tafi, ka tsaya minti 2 ka faɗa ta ka tafi, ka zo na a majalisa ka yi magana an yi dariya. To wannan kalma annabi ya ce za ta jefa mutum cikin wuta tafiya na shekara 70. Saboda haka kula da harshe yana da sauƙi a wajen wanda ya san hatsarin ya kiyaye, amma yana da nauyi ga wanda, don wani idan bai yi maganan a sharri ba ko bai yi magana an yi dariya ba, to shi yana ganin bai ji daɗin zama a majalisa ba. Allah shi kiyaye. Za mu tsaya a nan insha Allah sai lokaci na gaba. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambaya farko da wani malami yana bidiyo shi na yawo da turanci kan cewa wanda ya zama ya zina, to kafin ya zo nan duniya nan ya saba wa Allah da shi yasa ya zo duniya zina. Sannan na biyu, to akwai misalai da
To maganan cewa duk wanda ya zo duniya ya yi wani laifi ne, shi yasa ya zo ta hanyar zina, wato wanda aka haife shi ta hanyar zina kenan, ya yi wani laifi ne sannan ya zo ta hanyar zina. Wannan magana ni sai yau nake jin ta, kuma ba magana ba ce da take da goyon bayan aya ko hadisi. Domin wanda zai zo duniya, kafin ya zo duniya bai zo ba balle ya aikata laifi. Laifi kuma mutum ba za a ce ya yi laifi ba sai ya zo duniya ya kai balaga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra. Duk wani dan da za a haife shi, za a haife shi ne akan fitra na addinin musulunci. To a ya zo duniyan ne fa abahu yuhawidanihi, iyayen shi ne za su mai da shi ko ba yahude ko ba nasare ko ba majuse. Kaga kenan addini ya nuna mana wanda zai zo duniya ba yi da laifi. Shi yasa lokacin da wata mata ta yi ciki ta haifi ɗa ba hanyar aure ba, ta zo ta ce ina da ciki ba ta hanyar aure ba. Annabi ya ce ki je sai kin haihu. Bayan ta haihu kuma aka zo ta ce gashi na haihu, ya ce ki je ki shayar da shi. Ta je ta shayar da shi ta yaye. Sannan da ya zo sai annabi ya karɓi ɗan ya baiwa wani sahabi ya je ya riƙe ya kula da shi, Allah ya ba shi lada, sai ya sa aka jefe ta. Kaga kenan shi ba ya da laifi, inda yana da laifi da shi ma ya samu nashi sakamakon. Saboda haka maganan cewa wanda ya zo ta hanyar zina wai dama ya yi wani laifi, to a ina yake tukun ya yi laifin? Baka duniya akwai hanyar da za ka yi laifi? To kaga wannan ba magana bace ta ilimi, ba magana bace kuma ta hankali daidai. Sai dai wani lokaci mutum abu ya fusge shi zai yi magana ba tare da ya lura da meye magana za ta janyo ba, irin wannan yana faruwa. Kuma wadda take mata ce ta san cewa mijinta mazinaci ne ko kuma ta yadda ta zauna da shi. Ta shi a zamansa na aikata wannan laifin, wato yana nan a musulminsa amma shi mai laifi ne. To shin tana da hurumi ta nuna cewa bata yadda ba? Tana da dama ta nuna cewa ya daina, saboda musamman ma a yanzu da ake zancen cututtuka nan can, zai iya ya jawo mata abin da zai zama bala'i, ta kuma bata ji ba bata gani ba. To amma ba kamar namiji ba ne a ce matarsa tana zina. Hatsarin muke magana. A laifinsu a zamansu haramun ne, amma duk matar da za ta yi zina to ba bai halatta a kusa ko a nesa miji ya zauna da ita, saboda bayan aikata laifin za ta kawo mishi zuri'a wanda ba nashi ba, kamar yadda yanzu mun karanta daga cikin sababi zai shigar da ɗan da ba na cikin family ba. To amma shi miji idan ya je zina ba wani abin da zai jawo cikin family, sai dai hatsarin da ke ciki na cutan da ake tsoron kare kawo cikin gidansa, da kuma irin wato musiba da zai jawo wa kansa a dalilin aikata wannan laifin. Kaga akwai bambanci wajen wato hatsarin, sai dai kuma a zamansu na laifi, kamar yadda idan miji ya zama mashayi ko ɓarawo ko kaza, duk ayyukan da suke haramun in miji yana yi, mace dole ta nuna ƙinta ga abin da mijin yake yi domin suna tare. Kuma bai halatta mutum ya zauna da yayi abota da wanda yake fasiki. Kaga kuma abota mafi kusa babu kamar zaman wato aure. Saboda haka lalle ne ta yi masa nasiha, ku ta bi duk hanyoyin da za ta bi, ko ta hanyar ta yi magana da malamai su yi masa nasiha, ko ta yi magana da wato makusantanta su tsawatar da shi akan wannan abin da sauransu. Duk hanyoyin da za ta iya bi, ta bi don a magance wannan matsala. Wannan shi ne. Assalamu alaikum.
Ana iya kashe aure tana kan
Akan me?
Ya ta nemi mafita.
Akan me?
Kamar shi mazinaci ko mai aikata laifin. An mishi nasiha ya.
A tana iya ta ce ba ta zauna da shi ba, sai a duba, ai tana da zaɓi ko kuwa? To akwai hadisin da yake nuna cewa mace bai halatta ta nemi saki ba sai in akwai dalili. Haka kawai ta ce ba na son ka, ka sake ni, wannan laifi ne. Amma idan akwai dalili, wannan yana iya zama dalili, ta ce ni ba zan iya zama da kai ba don kana da wannan ɗabi'a mara kyawu. Tana da wannan zaɓin, kuma za a saurare ta, sai a ba shi zaɓi, ko ya daina abin da yake na laifi ko ya rabu da ita. Amma ba wai shari'a ta kashe auren ya zama mai laifi ta kashe auren ba, a'a.
Tana da zaɓin ta ce ba na son ka dalilin laifinka kaza. Ni kuma ba zan iya bari ba. A to in ba za ka bari ba, ni ba zan iya zama da kai ba. To ka sake ni. Neman sakin da ta yi ba ta yi laifi ba. An gane? Na.